Gwamnan Bauchi Bala Muhammad ya ce takararsa da Gwamna Makinde za ta yi armashi idan PDP ta ba su tikitin takarar 2027. Peter Obi ya zargi gwamnatin Tinubu da rashin tausayi bayan ƙarin kuɗin yin fasfo na fita ƙasashen waje. Shugaba Trump na Amurka ya janye jami'an tsaro da ke kare tsohuwar mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris. Kanin labaran kenan, yanzu kuma ga cikakkunsu. Sunana Yohanis MB Ibrahim. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya bayyana cewa takarar shi da takwaransa na jihar Oyo Seyi Makinde za ta yi armashi idan jam'iyyar PDP ta ba su tikitin takarar shugaban ƙasa na 2027. Bala Muhammad ya bayyana haka ne a cikin shirin Politics Today na gidan talabijin na Channels a ranar Alhamis, inda ya ƙaryata jita-jitar cewa tuni aka tsayar da shi a matsayin mataimakin Makinde. Sai dai ya ce wannan zaɓi ne da ke hannun jam'iyyar PDP. Shugaban na gwamnonin jam'iyyar PDP ya bayyana cewa dole jam'iyyar ta tsayar da ɗan takara Kirista daga kudancin Najeriya tare da ɗan takarar Musulmi daga Arewa domin gujewa cece-kuce. Rigimar Naira 8,000 ta yi sanadiyyar rayuwar wani mai sana'ar tireda mai suna Sadiq Ibrahim a yankin Mandilas na tsibirin Lagos. Rahotannin da jaridar Punch ta tattara a ranar Alhamis sun nuna cewa abokin kasuwancinsa Ebuka Adindu ya daɓawa Sadiq Ibrahim wuƙa har lahira bayan rigima kan rabon kuɗi Naira 8,000. Lamarin ya jawo tashin hankali a kasuwar Balogun da ke da cunkoson jama'a, inda masu shaguna suka rufe shagunansu na ɗan lokaci kafin a ci gaba da kasuwanci washegari. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party a zaɓen shekarar 2023 Peter Obi ya soki gwamnatin tarayya kan ƙarin kuɗin yin fasfo, yana mai bayyana shi a matsayin ƙara wahala ga talakawa. Hukumar Shige da Fice ta Najeriya ta ƙara kuɗin yin fasfo zuwa Naira 100,000 ga duk fasfo mai shafi 32, yayin da mai shafi 64 ya tashi zuwa Naira 200,000. A wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X, Obi ya bayyana ƙarin kuɗin a matsayin abin mamaki da rashin adalci, musamman idan aka yi la'akari da halin matsin tattalin arziki da 'yan ƙasa ke ciki a yanzu. Sai dai gwamnatin tarayya ta kare matakin nata da ta ce an yi ne don tabbatar da ingancin fasfon, rage karɓar rashawa da kuma tabbatar da samar da fasfon cikin lokaci ga kowa. Asusun Yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya yi gargaɗi cewa idan ba a ɗauki matakin gaggawa ba, yara 420,000 na iya mutuwa daga cikin miliyan 3.5 da ke fama da rashin abinci mai gina jiki a Najeriya. Wakiliyar UNICEF a Najeriya, Wafa El-Ladib, ta yi wannan gargaɗin yayin ziyara da ta kai ofishin UNICEF na Maiduguri a ranar Alhamis. Ta ce Najeriya tana da yara miliyan 15 'yan ƙasa da shekaru 5 da ke fama da rashin abinci mai gina jiki, kuma miliyan 3.5 na cikin hatsarin samun matsananciyar cutar rashin abinci. Daga cikin miliyan 3.5 da ke cikin haɗarin, yara 420,000 na iya mutuwa a shekarar nan kaɗai idan ba a yi wani abu ba. Shugaban Amurka Donald Trump ya janye jami'an tsaro da ke baiwa tsohuwar mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris. Rahoton CNN ya bayyana cewa gwamnatin ta soke ƙarin lokacin tsaro da tsohon shugaban ƙasa Joe Biden ya amince da shi ga Harris, wacce ta tsaya takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Democrat amma ta sha kaye bayan lokacin watanni 6 na tsaron tsofaffin mataimakin shugaban ƙasa ya ƙare. A ranar 21 ga watan Yuli, wani kusa da Harris ya shaidawa AFP cewa tana godiya ga hukumar Secret Service bisa ƙwarewa, sadaukarwa da jajircewarsu wajen tabbatar da tsaro. Tun bayan faɗuwar zaɓenta, ta kasance cikin natsuwa, amma tana shirin yin zagayen ƙasar a wannan kaka domin tallata littafin da ta rubuta kan yadda ta yi rashin nasara a takararta ta shugaban ƙasa. Wannan tafiya zai sa ta riƙa bayyana a bainar jama'a akai-akai. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanin su. Gwamnan Bauchi Bala Muhammad ya ce takararsa da Gwamna Makinde za ta yi armashi idan PDP ta ba su tikitin shekarar 2027. Peter Obi ya zargi gwamnatin Tinubu da rashin tausayi Bayan ƙarin kuɗin yin fasfo na fita ƙasashen waje, Shugaba Trump na Amurka ya janye jami'an tsaron da ke kare tsohuwar mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Yohanasu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.